Gida ne shi Allah yake faɗi a cikinsa gashi kamar haka, bayan an gama magana akan annabin Allah Ibrahim, cewa Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, cewa ya Ubangiji ka nesantar da ni da ni da ‘'ya'yana kar mu bauta wa gumaka. Yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da shi. Amma wal habib, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mene Allah ya ce? Innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wai ba ma maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi gabaki ɗayan shi tsarki ne. Shi yasa wani mai waƙe yake cewa huwa ɗahirun min ɗahirin aba'uhu min ɗahiratil ummahati Muhammadu. Cewa wato shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama huwa ɗahirun, shi mai tsarki ne, min ɗahirin aba'uhu, hakan nan iyayensa ma wato masu tsarki ne, min ɗahiratil ummahati Muhammadu, hakan nan kuma wato iyayensa mata sallallahu alaihi wasallama ya zo ne daga mata, wato iyaye mata wanda suke su ma tsarkaka baki ɗayansa, gabansa da bayansa, shi sallallahu alaihi wa sallam wa mashhadan zahiran wa batinan, shi gabaki ɗayansa tsarki ne sallallahu alaihi wa bal ma wanda ya rabe su sai ya zamto tsarki, kamar yadda yake faɗa mana cewa Allah da ni da ban za a tafiyar da ƙazanta ga barin a mazauwa gidansa, ba ma ta shi ake yi ba saboda shi tsarki ne, kuma albarkacinsa ne za a yi musu. To amma shi Annabi Ibrahim yana magana akan kansa ne, cewa ya Ubangiji ka tseratar da ni, ni ɗin nan wa baniya har da 'ya'yana, anna abudal asnam, kar mu bauta wa gumaka. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tseratar da shi. Wal khalil, sannan annabin Allah al khalil, wato Annabi Ibrahim, kala ya ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Shi kuma wal habib, abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah yake faɗa masa, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, hasbukallahu, Allah ya ishe ka. Wato shi Allah subhanahu wata'ala Allah ya wato yana faɗa masa cewa Allah ya ishe sa. Shi kuma Annabi Ibrahim shi yake faɗi, huwa allazi yaquluhu hikayatan an nafsihi, shi yana faɗin akan kansa ne, shi kuma Allah ne yake faɗi hikayatan annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya isar maka sallallahu alaihi wasallam. To muna gode ma Allah, wannan duka a wani irin daraja ne da fifiko wanda Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Sannan har wa yau wal khalil, annabin Allah Ibrahim, kala shi abin da ya ce inni zahibun ila rabbi, cewa ni zan tafi zuwa ga Ubangiji na, sai hadin, Ubangiji na zai shiryar da ni. Amma wal habib, shi kuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faɗi yake yi subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al Haram ila al masjid al aqsa, cewa wato subhana, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, allazi asra bi abdihi, wannan wanda yayi isra'i da wato bawansa a lailan da daddare, min al masjid al Haram, daga wato masallaci wanda yake mai alfarma. A shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa masa kenan. Saɓani shi kuma annabin Allah Ibrahim faɗi yake shi da kansa zai tafi, shi kuma Allah tafiyar da shi yayi, aiko Jibril yayi, aka zo aka ɗauke sa sara haisu la insiya yasri bi zatihi. Manzon Allah ya tafi wani irin bigiri wanda yake babu wani mutum wanda ya isa ya tafi, kai har mala'ikan ma, wato wala malakun illa tasanna lahu litu, kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ke faɗa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wani irin bigiri wanda yake ko da mala'ika ne to sai wato wuyansa ya karkata ga barin wannan matsayi wanda manzon Allah ya kai. Har ma yake faɗa masa cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya ya tafiya tsakaninsa da Jibrilu, ana tafe sai Jibrilu ya tsaya haka, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mu ci gaba da tafiya mana, ya za ka tsaya Jibrilu? Sai ya ce ai da kake gani nan ne matsayina, nan ne madakata na, saboda haka inda zan ƙara ko da taku ɗaya ne daga nan inda nake to da ƙonewa zan yi. To wannan duka abubuwa ne wanda yake Allah ya keɓanci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi. To insha Allahul karim a karatu na gaba za mu ci gaba da wato abin da ya faru tsakanin annabin Allah Musa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da abin da yake tsakanin su na bambanci. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a shi daban ne a cikin na daban sallallahu alaihi wasallam, wanda ya raɓe sa shi ma sai ya zamto na daban. Muna gode ma Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'ima. Wa sallallahu wa.